Assalamu alaikum yan uwa, barkanmu da haka. Amsa insha Allah cikin wannan bidiyo namu za mu ci gaba su na PHP ne. Insha Allah za mu bayani ne game da radio button. So radio button, kamar yadda kuke gani ga idan so na muku tutorial din shi a cikin darasin mu na PHP, I'm sorry, na HTML, wanda na muku jawabi game da radio button, na nuna muku. So ga dai wanda suka san radio button kun sani. So radio button za ku gan shi shine din irin wannan ticket din, ka dan selecting 1 2, ka dan riƙa selecting abubuwa dai sauransu. So ana amfani da radio button a wurare da dama a website, wanda ana iya amfani da shi a irin wurin payment method, wanda ka ce dai sauransu, ana amfani da shi ta wurare da dama. So mu je mu ba ku example din shi. Bari mu dawo daga nan, mu zo daga wajen PHP din mu, sai mu zo mu saka exclamation mark kamar yadda kuke gani, sai mu danna akan ta. Kai tsaye za ku ga HTML lafiya lau ya buɗe. Sai mu zo cikin body. Idan muka zo cikin body, za mu zo mu fara buɗe input, okay. Kamun nan kai za mu zo mu fara buɗe form, okay. Idan muka buɗe form kamar yadda kuke gani za nan wurin, so lafiya lau ne, za mu yi closing din shi, sai mu zo mu yi ƙasa, okay. So yanzu bari mu dawo daga nan, sai mu zo mu fara buɗe input, okay, a cikin wannan form namu, okay. Yanzu bari zo daga nan kamar yadda kuke gani, zo in ce input, okay. In na ce input kamar yadda kuke gani, zan zo in saka input type, okay. Input type ɗina bari in bar shi a radio, okay. In na bar shi a radio kamar yadda kuke gani, so bari in zo in bar shi name. So input name ɗina bari in bar shi a wannan, for example bari in ce card kawai sunan shi. Input name ɗina card, for example. Yanzu bari in dawo in zo in ce value, okay. In na ce value kamar yadda kuke gani za nan, sai in zo in ce, for example, bari mu gani, bari in zo in ce, for example, bari in zo in ce Visa, okay, Visa card, okay, Visa card kamar yadda kuke gani. Yanzu barin dawo daga nan in yi closing. So idan na control A, za ga nan, okay, wani dan ɗigo a nan wurin, za ku ga yana fito. In na danna kan shi, za ku ga yana yin green ga nan. So a nan wurin abin da za ka yi domin ya fito lafiya lau, za ka zo daga nan sai ka zo kai ka rubuta Visa, okay. In ka rubuta Visa yanzu a nan wurin, kai control A, za ka ga yana fito lafiya lau, Visa, okay. So normal ne yanzu a nan wurin. So bayan Visa ya fito kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so normal ne dai. So abinda za ka yi kawai yanzu a nan, za mu zo mu amfani da BR, okay, saboda ya dan rinka ba mu space haka, okay. Bari in dawo daga nan, sai in zo in ce BR, okay. So yanzu lafiya lau ne. Abinda zan yi yanzu, zan zo in kwafi wannan. So zan buɗe card kaman guda uku ne. Zan ba user dama zai iya biyan kuɗi ta hanyar amfani da irin Visa card, Master card, Verve card. Zan buɗe su uku, for example, okay. Idan na buɗe su uku yanzu a nan wurin, so bari in dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani nan, kawai zan dawo sai in yi editing din, sai in zo in yi editing din bayan nan, sai in zo in yi editing din wannan. For example, in maida shi Master, okay. In na maida shi zuwa Master kamar yadda kuke gani, so lafiya lau ne, okay, Master. So yanzu bari in dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, sai in dawo daga nan wurin shi ma inda muka saka Visa card ɗin nan, sai in cire in maida shi Master, okay, Master card, okay. So yanzu bari in dawo daga nan wannan kuma bari in zo in maida shi, for example, Verve, okay. In na saka Verve kamar yadda kuke gani a nan wurin, shi ma nan wurin zan dawo in canza shi zuwa, ok, bari mu gani, bari mu canza shi zuwa, bari mu gani, bari mu ce Verve, ok. In muka canza shi zuwa Verve card, yanzu idan na control L, za ga na fito Visa card, Master card, Verve card kamar yadda kuke gani. So abin da za mu yi kawai yanzu a nan wurin, za mu dawo daga nan sai mu zo mu buɗe submit, ok. Za mu zo mu sake buɗe input inda za mu saka submit, ok. Yanzu bari mu zo in ce, for example, input, ok. In na ce input kamar yadda gani, zan zo in ce type, ok, input type, for example, bari in zo in ce submit, ok, submit kamar yadda kuke gani, input type din mu. So yanzu bari da daga nan kamar yadda kuke gani, sai yanzu daga nan sai yanzu in ce name, okay, input name. So bari mu bar input name a wannan, bari mu gani, bari mu ce con, bari in zo in ce con, bari in gyara confirm, okay. Ina bashi a confirm kamar yadda kuke gani za na wurin, zan zo in ce shi ma din bari mu buɗe mashi value, for example, shi ma bari in zo in ce value, okay. In na ce value kamar yadda kuke gani, so value din ma dai bari mu sake barin shi a confirm, okay. In muka ba value shi ma confirm kamar yadda kuke gani. So yanzu zan zo in dan abin nan. So yanzu bari ni control S ku gani, ga nan kamar yadda kuke gani confirm ta fito, okay. Amma idan na zo nan ne selecting, za ka ga nan dai lafiya lau. Yanda zaka bambanta sunan card ɗin nan duk zai iya maka abin nan, yanda dai muka yi ɗin nan haka zaka yi. For example, ga nan kamar yadda kuke gani, za ka ga nan ina dora, amma me duk wanda ne confirm akan shi, za ka ga dai lafiya lau, baya wani tafiya yadda ake so, okay. So shine dai. So abin da za mu yi kawai yanzu a nan wurin, za mu dawo daga nan wurin cikin PHP kamar yadda kuke gani. So bari in danyo ƙasa, bari in ɗanyo ƙasa yanzu a nan wurin, okay. So bari mu dawo cikin PHP. Idan muka dawo cikin PHP kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so abinda za mu yi, za mu zo daga nan wurin. So ba zai yi kai tsaye mu zo mu buɗe irin variable kai tsaye mu declaring nashi normal mu running din wannan ba. So ba zai yi ba, kai haka zai baka error. Dole zaka zo ka amfani da if, okay. Za mu zo mu amfani da if kamar yadda kuke. Idan muka ce if kamar yadda kuke, sai mu zo mu buɗe parenthesis, okay, yadda dai muke buɗe if, okay. Idan muka buɗe if yanzu a nan wurin, so na muku a tutorial din na bayan mun yi magana game da isset, okay, da isset da empty ko. So yanzu za mu zo mu amfani da isset a nan wurin. In muka amfani da isset kamar yadda kuke, zan zo daga nan sai zan saka alamar wannan, for example, zan zo in saka super global variable na post kenan. So wannan bari in zo in ce post, irin su post da get, okay. Idan na saka wannan kamar yadda kuke gani za na wurin, zan zo in buɗe wannan. Idan na buɗe wannan kamar yadda kuke gani, so zan zo in buɗe alamar kamar string, sai in saka sunan button dina, okay. So submit button dina shine na bashi suna confirm ko. Zan zo in ce confirm, Okay, na ce confirm kamar yadda kuke gani za na wurin. So lafiya lau ne. Yanzu idan na zo daga nan kamar yadda kuke gani ne control S, so za ga cewa yanzu ya hau lafiya lau. Yanzu kawai zan zo daga nan kamar yadda zo in ce echo. In na ce echo kamar yadda kuke gani za na wurin, for example echo, okay, na I'm sorry, kamar nan kai. So ina manta ina ta echo. Zan zo sake declaring variable. So variable din bari in bashi suna card, okay. Ina bashi suna card, yanzu a nan zan zo in ce equals to, sai in zo in ce zan yi amfani da post method ko. So zan zo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce bari mu gani, okay. So zan zo daga nan wurin, okay guys, I'm sorry. So zan zo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, sai in zo in saka post, okay. Bari mu gani, bari in zo in ce post, okay. In na ce post kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, lafiya lau ne. Yanzu bayan na ce post kamar yadda kuke gani, zan zo in buɗe wannan. In na buɗe shi kamar yadda kuke gani, sai in zo in saka shi, shine wannan ko card, okay. Zan zo in ce card kamar yadda kuke gani. So yanzu lafiya lau ne. I'm sorry, kun san mantuwan da ne wurin form ɗin nan ba mu buɗe mishi action ba da dai sauransu da method, okay. Bari in zo in ce method, okay. In na ce method kamar yadda kuke gani, for example dama za mu yi amfani da post method, okay. So lafiya lau ne. Yanzu bari in dawo daga nan wurin, okay, cikin HTML ne nan, okay. Zan zo in ce for example action, okay. In na ce action kamar yadda kuke gani, so in ce kai tsaye ina so ne rinka tafiya index, okay, index, bari mu gani, bari in gyara index, bari mu gani dot php, okay, index.php dama shine already, okay. So yanzu idan da daga nan kamar yadda kuke gani za a nan wurin normal ne, za mu dawo daga nan wurin cikin PHP din. For example sai in zo in ce echo, okay. In na ce echo kamar yadda kuke gani za nan wurin, lafiya lau ne. Yanzu zan zo daga nan sai in kira variable name ina mai suna card da ne declaring yanzu, ga nan card, okay. Idan na ce echo card, na dan saka semicolon, yanzu bari ni control S ku gani. So yanzu ina zuwa daga nan ne selecting din guda ɗaya, visa ne, confirming, za ku ga ga nan visa card, okay. Za mu dan iya bari dan edit din wurin echo ɗin nan da na sa. For example bari in zo in dan buɗe kamar string, okay. In na buɗe kamar string, sai in zo in ce ka zaɓi, okay, bari in gyara ka zaɓi, bari in bar shi a ka zaɓi. Sai in zo daga nan sai in zo in ce, sai in zo daga nan in buɗe wannan, okay, sai in zo in saka, okay, bari in zo in ce card, okay, ka zaɓi, sai ka saka variable name ɗinka card, okay. So yanzu idan na zo daga nan wurin na zo na saka ɗan semicolon, na yi control S, so za ka ga ya zama ka zaɓi visa card kamar yadda idan na select yanzu a abin nan ka zaɓi visa card. In na selecting ɗin mastercard, za ka ga nan ka zaɓi mastercard kamar yadda in na selecting ɗin beb, ka zaɓi beb card, ga nan lafiya lau. So wannan shine. Amma me idan muka clicking akan empty kuma za ka ga ya ba mu error. So ya za ka yi kai watsi da wannan error da yake baka? For example ka dai ya daina baka wannan error. So domin cire wannan mai, for example idan user ya sami mistake bai selecting din ko ɗaya bai confirming, kun ga bai kamata ya bashi error ba, ya kamata ya gaya mishi cewa kuskure ya sake zaɓa ko wani abu, okay. So abin da za mu yi, za mu yi amfani da nested if, okay. Za mu yi amfani da if a cikin if. Abinda za mu nake nufi yanzu a nan wurin, abin da nake nufi da za mu yi amfani da if a cikin if, yanzu bari zo daga nan for example in goge wa'in nan, okay. In na goge wa'in nan, zan dawo sake buɗe if, okay. In na sake buɗe if kamar yadda kuke gani za nan wurin, zan dawo daga nan sai in zo in buɗe wannan. In na buɗe kamar yadda kuke gani, so zan zo daga nan kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce for example isset, okay. In na ce isset kamar yadda kuke gani, so yanzu a cikin isset bari in dawo daga nan kamar yadda kuke gani. In na ce isset, sai in zo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, sai in zo in ce for example, bari mu gani, bari mu amfani da super global array, bari in zo in ce post, okay. Idan na ce post kamar yadda kuke gani za nan wurin, so zan zo daga nan wurin sai in zo in buɗe wannan. In na buɗe wannan, so zan zo in saka input name ɗina shine card ko, so zan zo in saka card, okay. In na ce card kamar yadda kuke gani za nan wurin, so lafiya lau ne. Yanzu a nan zan dawo daga nan wurin, for example idan dawo daga nan wurin kamar yadda kuke gani, zan zo in saka declaring variable for example mai suna card kamar yadda muka yi ɗazu dai. Zan zo in ce, bari mu gani, zan zo in ce card, okay. In na sake cewa card, I'm sorry, variable zan yi declaring kuma ina sa shi empty, bari in ce card, okay. Idan na ce card kamar zan zo in ce equals to, sai in zo in saka method nawa shine post ko. So bari in zo in saka shi kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, bari in zo in ce post, okay. I'm sorry, ashe R na saka. Okay, so bari mu gani. Okay guys, so bari mu zo mu ce post, okay. In na saka post method zan yi aiki da shi. For example yanzu zan zo daga nan kamar yadda kuke gani, sai in zo in buɗe wannan. In na buɗe wannan kamar yadda kuke gani, so shine zan zo in ce card ko, sai in zo in saka input name ɗina a nan wurin card. Idan na saka shi kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, lafiya lau ne, okay. Bari in saka semicolon. So yanzu bari in dawo daga nan wurin, sai in zo in ce, bari in dawo daga nan wurin for example in zo in ce echo, okay. Bari mu gani. So bari in zo in ce echo. In na ce echo kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin for example, so bari in zo daga nan wurin buɗe string for example, sai in zo in ce ka zaɓi. In na ce ka zaɓi yanzu a nan wurin kamar yadda kuke gani, sai in dawo in saka variable name ɗina na card ɗin can, ga can ko card, okay. Ka zaɓi card kamar yadda kuke gani ma'ana. To yanzu a nan wurin idan na control S, so za ka ga yanzu lafiya lau ne, normal ne yanzu a nan wurin, okay. So abin da za mu yi kawai yanzu a nan wurin, za mu dawo daga nan sai mu zo mu ce else, okay. Idan na ce else kamar yadda kuke gani yanzu a nan wurin, so sai in zo in buɗe wannan. So idan na ce else kamar yadda kuke gani, so bari in zo in ce echo, okay. Idan mutum ya selecting din empty yanzu kuma ga abin da nake so ya bashi for example, so sai in zo in buɗe string for example, sai in zo in ce ka sake zaɓa, okay.
Ka sake zaɓa. For example, yanzu a na wurin, to da zarar na dawo daga nan wurin, kamar da zarar na dawo daga nan wurin, kamar kuke gani, na zo ne Control S, okay. So I'm sorry, I'm sorry. So idan na samu problem ne akwai, okay, one ɗin nan ne da na saka a rawar. Okay, bari yi Control S. So lafiya lau ne. Yanzu bari gani, yanzu idan na zo daga nan ne selecting Visa, ga nan ka zaɓi Visa card. Ina selecting ɗin Visa, ina selecting ɗin Master, ka zaɓi Master card, okay. Ina selecting ɗin Beb card, ka zaɓi Beb card. Amma me idan na bar shi a empty fa, ban selecting ba, by mistake na clicking akan confirm, ka sake zaɓa. Yanzu bai bamu wannan irin ba. Wannan shine kamar yadda kuke gani game da yadda ake seta radio button a PHP, okay. Wannan dai shine. I hope kun fahimci wannan bidiyo 100%. Ina matuƙar alfahari da yadda kuke bibiyar mu, so muna godiya. Duka duka an zamu ga ƙarshen wannan bidiyo. Idan kai bakon on channel mai albarka, ka taimaka ka danna mana alamar subscribe.